الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, hadara ta wannan zawiya mai albarka da manya-manyan iyayenmu wanda suka halarto wannan wuri saboda tabarruki da albarka da manzala sallallahu alaihi wasallam, wa kasatan doktora wanda muke tare da shi a nan, sannan da mutanen da suka rako mu, Sayyidi Muallim Nasir dan gidan Maulan Mushak Ado Musa Tafawa Balewa, da kuma malaman da muke da sunan kamar su Sayyidi Malam Abubakar, su Ra'is, su Amirul Wa'izina da dai sauran wanda ba zan iya kama sunayensu gaba ɗaya ba. Na haɗa mu gaba ɗaya ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi karatu jiya akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane lokaci mu ɗan Tijjaniya abin da muke so mu gani shine mu ga annabi ne a sama. Duk wanda ba annabi ba ya zamo yana ƙasa. To shi yasa kowane lokaci mukan yi ƙoƙari a nemo nukɗoɗi wanda suke da sarƙaƙiya wajen tabbatar da darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a sa domin a warware ga wanda ba zai iya duba littafi ya yi karatu ba, a warware ga wanda yana da littafin amma bai je gaban malami ba. Wa'annan shine hikiman a sa mana kaman maudu'i akan gaibi, kaman maudu'in da za mu gabatar a yau wanda yake yana magana akan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce tawassuli, wato shine wannan dai abin da muka sani, za ka ba da wani ne kaya ko zai roƙe ka ce ba ni don Allah don annabi, ko almajiri yana bara ya ce a bani don Allah don annabi. Sai wasu ‘ya'yan wata kilaki za a ce ko da suka zo sai suka ce ina ba zai yi ka ce don Allah don annabi ba, kaga bata ya tabbata. To mu da muke faɗan don Allah don annabi tun da ba za ka iya sauraro wani ya zo ya ce wai ba za a iya cewa ka bani don Allah don annabi ba, har abin yayi yawa yayi yawa yayi yawa, har wani yana iya kai kunnensa ya ji, har wani ya ce ah to mu masu faɗan me hujjan mu? To kaga wannan dole a fito a yi bayani a kai. Wannan shine hikiman fito da irin wannan maudu'i. Don haka za mu biya tare da ku a gurguje tun daga dire. Da farko shi ka ce ka bani don Allah don annabi, ko Allah ka mun don manzan Allah, ko Allah ka mun don Shehu Tijjani, ko Allah ka mun don Shehu Ibrahim, ko Allah ka mun don Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Wannan duka ana kiransa tawassuli. Ba su suke yi ba, amma darajarsu ya kai matukan da za ka ce Allah ka mun don su. Sai wasu su ce a'a, su ba su yadda ba. Wasu su ce maka ai annabi yana da daraja mun yadda, amma darajar annabi bai zai amfane ka. Kamar wani malami da ake ce masa Usaimin haka ya faɗa.
To wannan shi ne abin da yau in Allah yarda za mu duba wannan maudu'i mu yi magana a kansa. Farko tukuna, menene za mu duba me ake nufi da ma'anan kalmar tawassuli ne? Tunda mun ce ka bani don Allah, don annabi, ko don shehu, ko don wani abu haka, ana ce masa tawassuli. To me ma'anan tawassuli? Suka ce ma'anan tawassuli kalma ce ta larabci, wato an ɗauko da daga wasala yasilu wasilatan wa wasala wa tawassala ila al-ghayr. Suka ce fa huwa wasilun wa mutawassilun. Ana gaya wa mutum idan yana so yayi ƙurbi da wani, a ce masa wato tawassala ila al-ghayr, ma'ana ya nemi kusanci da wani. Suka ce a cikin ƙamusin larabci, lisanul arab, ya zo da ma'anoni da guda uku. Akwai abin da ake ce masa at-taqarrub ila shay, ka kusanci abu, asirati lil afi alai, ka kusanci abu da wata wato lafa ko lutfi wanda kai ba za ka iya ba, ko don wani tausayi sai ka nemi cewa wannan abin saboda Allah ya tausaya maka, sai ka kama hannu da shi ko kafa da shi. Wannan yana ɗaukar ma'anar tawassuli. Suka ce ana cewa wasala fulanun ila Allah, ma'ana wane ya isa wajen Allah. Menene ma'anar haka? Suka ce wasilatun idza amila amalan taqarraba bihi ilayhi, idan ya aikata wani aiki wanda wannan aikin ya kusantar da shi wajen Allah, sai a ce wane ya yi tawassuli da wane. Suka ce wa minhu qawluhu ta'ala, ma'anan wannan yana ɗauka a cikin Alƙur'ani, Allah yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku nemi tsani zuwa ga Allah. To idan muka ɗauki wannan tsani ɗin nan, sai suka ce ai ma'anansa ma tawassaluna bihi mimma yuqarribukum ila naili thawabihi min fi'li ta'atin aw tarki ma'siyati. Ma'ana ku bi wajen Allah wajen barin zunubi da kuma neman lada wajen Allah. To wannan sai suka ɗauki wannan ma'ana. To wannan kalmar wasila tana nufin abubuwa ne guda uku. Na ɗaya, tana ɗaukan abin da ake ce masa alƙurba, shine kusancin kenan. Sannan tana ɗaukan ma'anan manzila, wani matsayi ne da annabi yake da shi, mutum zai iya neman wannan abun wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma suka ce a'a, a daraja, daraja ce. To idan mun ɗauki abubuwan nan guda uku, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa waɗannan abubuwa dukkan su gaba ɗaya. To wannan a lugar larabci shine ma'anar wannan. To me ake nufi da tawassuli kuma a cikin malaman musulunci ko kuma a cikin addinin musulunci gaba ɗaya? Idan ka faɗa haka, malamai suka ce tawassuli gaba ɗayansa ya rubu zuwa kashi bakwai. Abubuwa guda bakwai ne. In za ka yi addu'a sai ka ce Allah ka mun don kaza, Allah ka mun don kaza, Allah don saboda kaza ka mun. Malamai suka yi ittifaki gaba ɗaya akan wannan abubuwa guda bakwai ya halatta a yi tawassuli da Allah. Sai wasu kuma da suka zo suka ce a guda shida ya halatta, amma banda guda ɗaya. Guda ɗayan nan shine wanda za mu yi magana a kan shi, amma za mu gaya mana dukkan sauran saboda mu ma mun yadda da sauran. Don haka sai mun faɗi sauran, sai mu zo mu faɗi wanda muke saɓani a kai. Suka ce idan kana nufin tawassuli, na ɗaya za ka iya tawassuli da sunayen Allah. Ka roƙi Allah ka ce ya Allah don suna kaza, ya gafuru, ya kaza, ya kaza, Allah ka mun abu kaza. Ko kuma a'a, ka yi tawassuli da sifofin Allah, ko kuma ka yi tawassuli da imani da Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka yi tawassuli da aiki mai kyau, ko kuma a'a ka yi tawassuli da faɗan halin da kake ciki. Ya Allah, ka ga halin da nake ciki, kuma ya Allah ina roƙo saboda yanayin da nake ciki, Allah ka biya min bukatata. Suka ce wannan ya halatta. Sannan akwai at-tawassul bi du'a, ma'ana mutum ya tawassuli da addu'a. Addu'an na waye? Addu'a na wani bawa salihi. Ka je ka ce wani ina neman addu'a, kamun addu'a. Wannan ittifaqan ayyada. To inda wayancan suka ce ba su yarda ba, shine ka ce Allah ka mun don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga daga nan an samu danja, abin da ake ce masa danja. Mutum ya yadda a yi tawassuli da aikin shi, amma bai yadda a yi tawassuli da manzon Allah ba. Kaga daga nan an samu matsala ko? To na farko sai aka ce me yasa aka ce a yi tawassuli da sunayen Allah? Sai suka ce wannan tawassuli da sunayen Allah shi kansa ya rabu kashi biyu. Akwai abin da ake ce masa du'a'ul ibada, akwai abin da ake ce masa du'a'ul mas'ala. Suka ce shi wannan du'a'ul ibada din shine suka kawo maganan cewa Allah subhanahu wataala dama ya gaya mana cikin Alqur'ani cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya ce yana da sunaye masu kyau, kowanne ka ɗauka zai kai ka wajen Allah. Wannan gaskiya ne Allah kai mana, mu ma kuma muna tare da haka ɗin. To a wannan matsaya sai aka ce akwai umum akwai khusus. Umum ɗin shine suka ce kamar misali mutum da ya shiga cikin bakin ciki, suka kawo hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, suka ce yana cewa Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzalta fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika. Suka ce wannan addu'a kaga ya ce ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, kowane irin suna ya Allah ina tawassuli da shi, albarkan waɗannan sunaye da ka faɗa Allah ka biya min bukatata. Suka ce wannan addu'a ce wadda ta tabbata kuma haka ne. Saboda haka mutum zai iya yin wannan, ka ce Allah don sunayenka gaba ɗaya Allah ka biya min bukatata. Wannan tawassuli ne wanda yake da kyau. Suka ce na biyu kuma akwai wanda yake na kusus ne, ma'anansa mutum ya zaɓi wani suna ya ce yana son Allah ya masa, ya gafarta masa, sai ka duba sunan Allah wanda ya daidai da gafara, ko Allah ya ji kanka, sai ka nemi suna wanda ya daidai da wato jikan wa sai ka yi kamar Rahim. Ko kana neman kuɗi kana so ka zama alaji, sai ka duba to wani suna da ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku. Suka ce wannan kaga matsala ce, ka zaɓi ɗaya daga cikin sunayen Allah sai ka ce bari ka yi addu'a da wannan suna, to wannan ka yi kususi, ma'ana ba umum kamar wancan na sunayen Allah gaba ɗaya ba. Wannan shine kashi na ɗaya. Na biyu suka ce akwai at-tawassul bi sifati, ana tawassuli da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Aka kawo hadisi shi ma suka ce akwai am akwai kas. Kamar sa suka ce akwai inda aka ce Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya. Allah ina roƙonka da sunayenka masu kyau da kuma sifofinka maɗaukaka. Kaga nan baka ware wata sifa na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Suka ce wannan ya halatta ka yi tawassuli da shi. Suka ce kuma akwai kas ɗinsa, shine ka ce Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. Ya Allah, bisa saninka na ilimin gaibi da ikonka akan halittanka, ka raya ni in ka son rayuwar nan alkhairi ne a gare ni, ka kashe ni in ka son kisa a wajena shine alkhairi. Suka ce to anan ka nemi abubuwa guda biyu, ma'ana ka yi amfani da ƙuduran Allah da kuma ilimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaga nan ka ɗauki sifofin Allah guda biyu, kudura da kuma wato al'ilm, ma'ana al'alim kenan, sifofin Allah guda biyu, sai kai amfani da su domin Allah ya biya maka buƙata. Suka ce na uku, wannan shine na biyu kenan. Na uku suka ce mutum yana iya tawassuli wajen Allah subhanahu wataala da imanin da kai da Allah ko da imanin da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo hadisi misalin sa, suka ce Allahumma bi imani bika wa bi rasulika faghfirli aw waffiqni. Kace ya Allah, don imanin da na yi da kai ya Allah, da imanin da na yi da manzonka, Allah ka gafarta mun. Wannan ya halatta mutum yayi tawassuli da shi. Suka ce ai Allah ma ya faɗi haka cikin Alƙur'ani. Allah yana ce mana rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Suka ce gashi Allah ya faɗa, ana cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi, ya Ubangiji mun ji mai kira yana kira akan cewa mu zo mu yi ku zo ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. To tunda ya Allah mun yi imani, mai zaka mana? Rabbana faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wai saboda imani da muka yi sai muka roƙi Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. To wannan yana daga cikin tawassuli, mutum ya yi imani, wato ya yi tawassuli da imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu suka ce akwai at-tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala bil amali salih. Mutum ya imani da Allah, wato ya tawassuli da Allah da aikinsa mai kyau. Sai aka kawo hadisin nan shahararre, sahihin hadisi. Na ɗaya, hadisin nan mutumin da ya zama mutanen nan guda uku wanda suka shiga cikin kogo, da suka shiga sai wani dutse sai ya zo sai ya faɗi sai ya rufe su a cikin kogo. Sai suka rasa ya za su yi, ba za su iya ture wannan dutsen ya fita ba. Sai ɗayansu ya ce ya Allah, akwai wani aikin alkhairi da ya taɓa yi, yana da iyayensa wanda yana zuwa yana neman abinci, kuma yana da gida. Idan ya je kasuwa ya je nemo abinci, bai iya komawa gidan shi sai ya tsaya wajen iyayensa. In ya samu suna bacci, haka zai zauna har gari ya waye. Sannan in sun tashi ya ba su suka yi biya buƙata, sai ya kai ma yaran shi. Ya ce ya Allah, in wannan aikin da nake yi don Allah nake yi, ya Allah ka fitar da mu a cikin wannan rayu. Sai aka ga dutse ya yi kiwo ya ɗan fita. Na biyu ya ce shi kuma akwai wani aikin alkhairi da ya taɓa yi. Wata ‘yar uwarsa ce mace kyakkyawa, sai ya zama ita ɗin nan yana so ya yi wato zina da ita. Yayi ya san yadda zai yi, abun bai yi ba. Shikenan wata rana sai ta shiga tarkonsa, ta zo tana neman buƙatar wani abu, ya zo ya biya mata buƙatar komai da komai. Sai ya ce mata to ga abin da yake so, ta ba shi kanta. Sai da ya zo sai ya ji tsoron Allah, ya ce ya Allah, wannan aikin da na yi in na yi don kai, ya Allah ka fitar da mu. Sai aka ga dutse ya sake fita, saura in kaɗan kenan. Na uku shi kuma ya ba da aiki ne, da ya ba da aiki sai aka zo mutumin bai karɓi ladan shi ba. Da ya tafi sai ya saya masa dabba ya ajiye, sai da ya zama garke babba. Sai da ya dawo sai ya ce masa ga garkenka. Ya ce duk nawa ne? Ya ce duk naka ne, saboda wannan ladanka ne dama na ajiye aka tara maka. Ya ce ya Allah, wannan abu in na yi don Allah, Allah ka buɗe mu. Sai aka ga dutse gaba ɗaya ya buɗe. To wannan tunda sun yi tawassuli da aikinsu, wannan hadisi kuma sahihi, sai aka ce tawassuli da aikin mutum: Allah don biyayya da nake wa iyayena, Allah don abin da nake yi kaza, Allah don zuwa masallaci da nake yi, wannan mutum na iya yin tawassuli da shi.
Abu na biyar shine tawassuli da halin da mutum yake ciki. Mutum yana cikin wahala sai ce Allah ka ga halin da nake ciki. Suka buga misali da maganar Annabi Musa alaihi salam, inda yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, kana kallo ina buƙatar irin wato alkhairin da kake sauko mini, aikin wato alkhairin da kake saukowa ɗin nan ina buƙata zuwa gare shi. Suka ce gashi nan Annabi Zakariya yana cewa rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Allah, gashi jiki yayi nauyi, ga furfura, amma duk da haka Allah bai juya maka baya ba. To wannan idan mutum ya shiga wani matsala yana iya tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan. Sannan na shida shine tawassuli da addu'a, addu'an bawan Allah. Wannan suka ce ina ka samu? Sai ka kawo wannan hadisi sahihin nan, shahararren nan, cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matsala da ta faru na an rasa ruwa. Ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, halakatil amwalu wa qadatis subul. Yace ga koguna sun dishe ba ruwa, ga hanyoyin ruwa babu. Faɗullaha an yughithana, ka roƙa mana Allah ya shayar da mu mana. Farafa annabi sallallahu alaihi wasallam yadayhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai gashi ya daga hannu sai ya ce ya Allah, ga bayinka halin da suke ciki. Kawai sai ga ruwa ya sauko.
Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce Allahumma agisna thalatha marrat. Manzo Allah ya ce Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu har sau uku. Yana faɗan wannan, fama nazala min minbarihi, manzo Allah bai sauko daga minbarin da ke kai ba, illa wal maqaru yatahadaru min lihiyatihi, sai ga ruwa kawai yana saukowa har ya jiga wato haɓan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa baqiya al-matar asbu'an, wuta sai da yi, wato ruwa sai da yi sati guda yana zuba. Ruwa yayi yawa, ka san dan adam in an yi ruwa a ce an yi ruwa, in an yi kaza a ce an yi. Sai ga su sake dawo, ya Rasulullahi, abu fa yayi yawa.
Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Ya manzo Allah, ruwa ya cinye kaza, ya cinye kaza, ya cinye kaza. Manzo Allah ka sake addu'a Allah ya dage ruwan nan. Kaga na adam bai gane hali. To shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, wato ruwan nan yayi haka, yayi haka. Aka ce fama yashiru ila nahiyati, duk inda annabi ya nuna kawai sai ga hadiri ya fiyo sallallahu alaihi wasallam. Ka sa abin da manya ne. Aka ce kawai minas sama'i illa in kharajat hatta kharaja an-nasu yamshuna fi shams. Sai gashi mutane sun fito a rana da ana buga ruwa. Ka san dai an yi ruwa zai wahala kawai ana gama ruwa kaga rana ya fito. Amma sai ga manzala sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a, kawai sai ga rana ya fito, mutane kowa da kowa ya fito a wani wuri, a mana a fili, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to shi wannan tunda mutumin ya zo ya ce manzo Allah ina neman kamar addu'a ruwa ya sauko, to ruwan ba ya nema ruwan gidan shi ba ne, ya nema ruwan kawai gaba ɗaya Allah ya sauko da ruwa. Don haka wannan addu'a ce wanda take ta umu na kowa da kowa. Suka ce shi ba akwai kas kas ɗin nan suka kafa hujja da maganar manzala sallallahu alaihi wa sallam inda yake cewa inna fi ummati 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala azab wa hum alladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Manzala ya ce akwai mutane a cikin al'umma na mutane 70,000 za su shiga aljanna. Su wayannan mutane su ne wanda ba sa tofi, ba sa camfi. Sai aka ce akwai wani mutum da aka ce masa Ukasha ibn Mahsan. Sai ta ce ya Rasulullah, Sallallahu alaihi wasallam, ud'ullaha an yaj'alani minhum, ka roƙi Allah mana ya sanya ni a cikin su. Manzo Allah ya ce anta minhum, kai ma kana ciki.
Nabi Muhammadu.
To in ba manzon Allah ba, dan Allah waye zai wannan? Kawai ya ce maka wani dan aljanna ne kuma shikenan stam ya zauna. Sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan guda shida duk da na kawo yanzu, malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki mutum na iya tawassuli da su. To wanda za mu yi magana a kai shi shine dalilin wannan majalisinmu na yau, shine maganan tawassuli, ka ce ya Allah ka min don Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Kafin kawo dalilin da yasa suka ce ba za a yi ba, sai na kawo dalilin da yasa mu muke yi. Ko ba haka ba? Sai mun kawo abin da yasa mu muke yi. Abin da yasa muke yi ba mu muka fara ba. Annabi Adam alaihi salam lokacin da suka shiga aljanna, Allah ya ce kasance wannan ɗayan bishiyar. Sai ya ce sai na ga bayan sun yi laifi kenan na wannan na shiga aljanna, Allah ya ce kada su yi, suka yi, sai yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi masa. To wannan sai aka ce lamma tarafa Adamu al-qadiyata qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Allah ina roƙonka dan haƙƙin Annabi Muhammadu. In ka ga dama ka ce don darajar Annabi Muhammadu. Allah ina roƙonka. Sai Allah ya ce masa wa kaifa arafta Muhammadan, ya kai ka san Annabi Muhammadu, walam akhluqhu, kuma gashi ni ban halicce shi alamul jasadi ba. Sai ya ce qal ya rabbi li'annaka lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya la lokacin da ka halicce ni, sai na ga kuma da na duba akan al'arshi sai na ga ka rubuta sunanka da sunan Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce to daga nan fa'alimtu, Annabi Adam ya ce daga nan sai na gano annaka lam tadif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka, ba za ka haɗa sunanka da wani halitta ba sai wanda ka fi son sa a cikin halitta. Faqala Allah sadaqta.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce Annabi Adam kai gaskiya. Kaga Allah bai ce a kai ƙarya, wannan ba haka ba ne ba. Sai Allah ya ce kai gaskiya ya Adamu, ya kai Annabi Adam, annahu shi wannan bawa la ahabbul khalqi ilayya, shine nafi so gaba da cikin halitta.
Ai Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Faqad ghafartu laka, na gafarta maka saboda shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi, kun san hadisi yadda yake, zaka duba duniyar hadisi ne sai ka duba yaya hadisi ya tabbata. In ka gamsu da yadda ruwat na hadisi suka isa, shi kenan ya ishe ka hujja. Wannan hadisi Imamu Hakim ya kawo a Mustadrak ɗinsa, ya ce wannan hadisi ne sahihul isnad, hadisi ne wanda yake sahihi. Bai haƙi shi ma ya faɗi haka cikin Sharhul Mawahib, shi ma ya kawo a mujalladi na 1 shafi na 62. Malaman duniya sun nakalci wannan hadisi, duk wanda ya karo da wannan hadisin abin da yake cewa wannan hadisin sahihi. Hatta Hafiz Ibn Kathir shi ma ya kawo Albidaya wa Nihaya mujalladi na 1 shafi na 17, shi ma ya ce wannan hadisi ya inganta. Hafizul Haisami shi ma ka ya faɗa, Tabarani shi ma ya haka ya faɗa, Imam Subki shi ma haka ya faɗa, Suyudi dama shi kan kowa ya riga da ya sani. To a nan yanzu za mu karɓi maganar wa'annan malaman hadisi ne ko za mu ɗauki maganganun masu ɗangale wando?
Malaman hadisi.
Kaga malaman hadisi ne sai mu wurgar da banza.
Gaske.
Ko ba haka ba ne? Ba za ma mu saurari me za su faɗa ba, don muna da me? Don muna da hujja. Wannan hadisi yana gwada mana abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yana gwada mana tun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake tawassuli da shi. Don wannan yana toke wata magana da zan zo in kawo ta watakila, cewa Ibn Taymiyyah ce in annabi yana raye zaka iya tawassuli da shi, amma in yayi wafati ba za ka yi ba.
Bai sani ba ya fada a cikin shirkan da yake tsoro. Ai da annabi yana raye ba shi yake yi ba, Allah yake yi. Kai kana roƙon Allah ka min ne don daraja annabi Muhammadu. In ko annabi yana raye za ka iya yi, me kake roƙon Allah a kan shi? Saboda darajar da yake da shi. Darajarsa da yana raye da baya raye duk baya raguwa.
Ibta hayyan wa
In ko kace in yana raye za ka iya tawassuli da shi, in baya nan ba za ka yi tawassuli ba, to kenan dama in yana raye shi ne Allah shi yake yi.
Subhanallah.
Yanzu kuma ya riga da baya nan, kaga kenan mutum ya fada cikin shirka, kaga ya fada cikin shirka bai sani ba. Na biyu, wannan hadisi yana gwada mana daraja. Idan Allah ya wa bawa daraja, za ka iya tawassuli da shi.
Na'am.
Saboda me? Ya ga darajar sunan ne a saman al'arshi.
Annabi Adam.
Sai kuma ya roƙi Allah da sunan. Kaga kenan ya nuna wannan tawassuli wato abin da yake da daraja ne ya amfani da shi. To wannan hadisi na ɗaya. Hadisi na biyu, Imam Qurtubi ya kawo a cikin littafinsa na tafsiri daga Abdullahi, daga Ibn Abbas akan ayan nan da ta sauka, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Sai Ibn Abbas da aka zo kan wannan aya, ka san dai Ibn Abbas ka mutum ko yaki Allah dai a tafsiri an sallama mai ko? To ustazu, ka ji abin da Ibn Abbas ya faɗa a cikin wannan aya. Yace kanat yahudu Khaybara, yahudu Khaybara sun kasance tuqatalu Ghatfan, suna yaƙi da Ghatfan. Falamma iltaqaw huzimat yahudu, duk lokacin da suka haɗu da Ghatfana sai a rinjayi Yahudawan, ma'ana sai su ci galba a kansu. Fada'an yahudu bi hadha du'a, sai suka zama suna addu'a da irin wannan addu'a. Wa qalu, suna cewa inna nas'aluka bi haqqin nabiyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir zaman. Ya Allah, muna roƙonka da wannan annabin da kake ba mu labari cewa za ka aiko shi, ya Allah ka ba mu dama mu samu nasara akan Ghatfana. Shikenan da suka yi wannan addu'a kuma fahadimun Ghatfan, shikenan sai suka samu nasara a kansa, akan wayancan. Falamma buisa nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru bihi, sai suka ce wallahi ba su imani da manzon Allah. Da fa suna cewa Allah don wannan bawa da kace zaka aiko a cikin mu, Allah ka gafarta mana. Da Allah ya aiko shi cikin Larabawa, bai aiko shi cikin Yahudawa ba, sai suka ce ƙarya ne, ba su yarda ba. To shikenan da suka yi wannan kuma fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kaga a nan sai Allah ya ce fa la'anatullahi ala al-kafirin, sai Allah ya tsine musu. To a nan ne muke son mu ce, kaga dama an faɗa cewa za a aiko wannan annabi a cikinsu, sai suka ce ya Allah tun wannan annabin, ya Allah ka sa mu samu nasara akan wanda muke yaƙi da su. Kaga a nan saboda darajar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi a wannan Imamul Qurtubi ne ya kawo shi. To hadisi na uku wanda muka dogara da shi wajen tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadisin nan shahararren nan wanda Albani ya ce sahihi ne, Ibn Taymiyyah da kansa ya ce sahihi ne, malaman su gaba ɗaya suka ce hadisin sahihi ne. Wannan hadisi shine hadisin Usman ibn Hunayf radiyallahu anhu, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ina wurin in ji shi, waja'ahu rajulun darirul basar, sai wani mutum wanda yake makaho sai ya zo wajen manzon Allah. A wata ruwaya ya ce bayi da mai masa jagora, manzon Allah bani da mai min jagora, kamin addu'a mana Allah ya bani wannan in samu ido na ya buɗe. Fashaka ilai, sai mana ya masa wato ya masa kuka akan abin da ya shafi idon shi.
Faqala ya rasulullah, na'am. Faqala sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka zo da idil mida'ata, ma'ana ka zo da butan alwala, je ka nemo buta na alwala kai alwala. Fatawadda sai yayi alwala, summa fatawadda kai alwala, summa salli rak'atayn, kai raka'a guda biyu, summa qul, dalla kowa ya ji wannan addu'a. Summa qul, sannan in kai addu'an ka je masallacin bayan kai raka'a biyu ka faɗi wannan addu'a, shine Allahumma, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma. Ya Allah, ina roƙonka, ina fiskantar da kai, ina fiskantar da ilaika zuwa gare ka, bi nabiyyika annabi Muhammadu. Ma'ana Allah na fiskanto da annabi Muhammadu zuwa gare ka, ya Allah ka biya min don annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In baka gane waye annabi Muhammadu bai ce ma nabiyur rahama, annabin rahaman nan. Sai ya sake cewa ya Muhammad, yaya in kai dan dariƙar Tijjaniya ne ka ce ya Muhammad, ce mushrik mubtadi, ko ba ka za su faɗa ba? Su ce ka ji mushriki ya roƙi manzon Allah. Wallahi raina manzon Allah ya ɓace cikin salafiya da izala 1 and 2 and 3, Allah ya kiyaye. Sai ya ce ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi, ina fiskantar da kai zuwa ga Ubangiji, fa yajlili albasari, Allah ka warkar da wannan hannun idon nawa. Allahumma shafi'u fiya, sai ka ce Allah ka ce wato ka bani cetonsa, ma'ana Allah ka bashi lafiya don ni, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya je ya aikata wannan addu'a. Shi Usman bin Hunayf da ya rawaito wannan hadisi sai ya ce wallahi fa wallahi ma tafarraqna wala qala bina alhaditha hatta dakala ar-rajul wa ka'annahu lan yakun bihi dhurr. Bayani bai yi nisa ba, yana shiga yana wannan addu'a, wallahi sai ga idonsa ya zamo tarwai kaman bai taba makanta ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne ba don challenges na duniya ba, da ma ba za mu ce wani ya rawaito ba, shi Ibn Taymiyyah kansa ma ya yarda da hadisin. To anan akwai Imam Nasa'i, shi ma ya fitar da shi a cikin littafin sa Amal Yawmi wal Layla, Ibn Majah, Sunan Ibn Majah kenan, Imam Ahmad, Hakim, malamai dai kala kala sun yi ittifaki akan wannan hadisi. To mun kawo wannan hadisai, kafin mu ci gaba zan kawo maganan da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, don yanzu zai ce eh to na ji wannan hadisan, eh annabi Adam ya yi tawassuli, sannan kuma Ibn Abbas ya faɗa, sannan kuma wannan bawa ya yi, to yaya abin yake? Mu ma ku faɗi abin da malamanmu suka faɗa, wataƙila wani zai faɗi haka. To kafin kawo wannan, wallahi akwai abin da na gani abin mamaki a garin Bauchi. Wannan abun in na baka wannan kisan, in ka je ka rantse da Allah ka ce ka karɓo ta a wannan ruwaya siƙa bi siƙa. Dalili, wanda abin ya faru da su malamai ne, kuma a cikin garin Bauchi ya faru. Bara kamar wannan titi ana wucewa haka, mata tana tsaye a bakin titi, sai ta ga malaman nan masu manyan carbuna ranar maulidi an zo ana wucewa, sai ta ruga matan ta tsallaka titi, ta zo ta tsuguna, ta ce malamai ina neman addu'a albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace kuna addu'a, kuna wannan maulidi don annabi Muhammadu ne na sani. Ta ce na yi aure shekara 10 ban samu ɗa ba, ina roƙo albarkacin wannan rana da mai shi wanda ake masa wannan maulidi, don Allah ku roƙa min Allah ya bani aifuwa. Ba na kai wannan abu a Bauchi.
Ya Rasulullahi.
Abun mamaki, akwai yana ce masa Sheikh Kabiru Al-Arabi, yana ce masa Sheikh Kabiru Arabi Ali Tsafi. Suka yi addu'a, Allahumma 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 Allahumma, albarkan annabi, albarkan annabi, albarkan maulidi, albarkan. Suka yi mata addu'a, sun manta ba sun tafi.
Bana an zo ana wucewa a wajen maulidi, sai ga matan nan.
Ya Rasulallah.
Wallahi matan nan goyo a bayanta.
Annabi Muhammadu ya wuce.
Sai ta yi sauri, dama ta tsaya dun ta gansu. Ta zo ta tsuguna, ta ce, bayan Allah, ko kun iya tunawa da ni? Suka ce ba mu gane ki ba.
Allahu akbar.
Ta ce, kun tuna wata mata da ta zo nan ta roƙe ku, ta ce albarkan maulidi, albarkan manzo Allah, ku min addu'a? Suka ce mun tuna. Ce wallahi ga da. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Khairu halqillahi nabiyur rahmatu rasulillahi.
Wannan Wallahi ku kiyaye manzon Allah.
Wallahi.
Salafiya muna gaya musu su kiyaye manzon Allah. Amma daɗin da muke ji mu da Allah ya tsamar da mu muka zamo cikin wannan hanyar, ba dabaran mu bace, ba wayon mu ba ne. Allah ne ya ga dama ya sanya mu a ciki. Abu na biyu, a garin Bauchi aka yi wannan abu, ba fa annabi ba ma sallallahu alaihi wasallam, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wani bawan Allah, wannan kuma da ni ne ma aka yi abu. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga wani bawan Allah mutuminsa wanda yake Lagos yana zaune, ya yi shekara 50 a Lagos. Allah ya ba shi dama dai na dukiya, tabarkalla, alhamdulillah. Shi mutumin ya dawo ya ritaya, ya dawo garin Bauchi, sai ya gina masallaci babba haka. Sai ya ce, ya kira mu, ya ce to muna so da Allah wannan masallaci mun ba da muƙaddamancin Tijjaniya a cikinsa, kuma muna so ya zama ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muka ce a wannan abu ne mai kyau, ai abu da za mu yi mu je wajen shehi. Dama shehi ya san shi sosai, mutumin sa ne. Yana zuwa shehi ya masa, da yake dattijo ne sosai, irin yanayin da suka yi da irin na abu na haka. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu sai yake gaya masa, yana ce masa a na Maulana Shehu yake ce masa yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Shikenan yayi murna. Wallahi sai wani bawan Allah kanin shi, kanin wannan mutumin fa, kuma ba ɗan izala ba ne ma na cancan, sai ya tsaya ya ce wallahi in dai Shehu Ɗahiru ne za ka ba shi wannan, wallahi ban yadda ba. Suka je suka kai mu police, suka kai mu ina ne, muka je suka ba wa ɗan sandan kuɗi. Ya zo ya ce ya hana wazifa a ciki. Mutumin nan muka je muka same shi, muka ce masa kulfa ahir ahir fa baka san shan ɗahiru ba fa. Ya ce ina, shi ba ruwansa. Shi babban yayin nashi ya zo ya gaya masa, ya ja masa kunne ya ƙi, kuma ya ba shi kuɗi, ya ba shi abin da bai masa a duniya ba. Shi yayin nashi ya ce ka tuna wannan masallacin na wani ba naka ba ne. Ya ce to me yasa zaka ba maulana shi, ai zaka ce ka ba shi ɗahiru, kai ne ka bar shi a wazifa, amma kar ka ba shi, ba na son shi ɗahiru. Ƙarshe sai ya ce kai bari ga muku, na rantse da Allah matukan ina da rai ba za a yi wazifa a cikin masallacin nan ba. Wallahi na rantse muku da Allah, mutumin nan ya faɗi wannan maganan bai kai watanni kaɗan, wallahi sai ga wani ciwo ya zo ya faɗi masa. Labarin nan da nake maka yanzu yana can yana bayani ma wala kiri.
La ilaha illallah.
Ya ce ba za a yi wazifa a ciki ba.
Ya ta yi.
Dab zai rasu sai ɗan uwansa suka taru gaba ɗaya. Ashe ya tara su a ɗaki, ya ce musu kai ku je ku gaya musu ku bar su su yi wazifansu, kaza kaza kaza, ku bar su su yi wazifa. Ni ina ɗaya daga cikin wanda shi alhajin ya kira ni ya ce mu je mu samu ga sun zo suka ɗaga shi ka bai iya takawa. Ya je ce alhaji na ma laifi, na ma kaza, na ma kaza. Alhaji ya ce ba damuwa, amma da yake waliyin Allah ya ja da shi, Allah bai bar shi ba, wallahi fiw ya tafi lahira.
Haula wala quwwata.
To kun ga wannan yana gwada ma darajar bayin Allah ya wuce wasa. Saboda haka mu yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Ibn Taymiyyah da ya zo sai yake gaya mana cewa kafin shi ma tukuna dukkan wahabiya suka ce ba mu yadda ba, Wannan da kuka ce an yi tawassuli da manzo Allah, ba mu yadda ba. Ga dalilin mu. Dalili na ɗaya, suka ce ga hadisin nan da aka je aka samu Abbasu. Sahabbai sun shiga babu ruwa, ba kaza ba kaza, suka je suka samu Abbasu babban manzo Allah, suka ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina. Ya Allah, da muna tawassuli da annabi ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka shayar da mu. Yanzu kuma muna tawassuli da babban annabinka Abbasu. Dan Izala ce to alhamdulillah, ai gashi inda da annabi ake, me yasa ba su ce Allah ka mana don annabi ba? Sai suka ce Allah ka mana don babban annabinka, saboda shi yana raye, annabi kuma yayi wafati. Sai suka ce to kaga wannan ya nuna ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba. Muka ce musu asha, ashe ma ba ku gane hadisin ba. Ku koma hadisin mana ku karanta. Me yasa ba su ce ya Allah muna roƙonka ka mana don Abbasu ba? Sai suka ce da muna tawassuli da annabinka, yanzu kuma muna tawassuli da babban annabinka. Tawassulin na babban ne ko na annabi ne? Da sai ce ya Allah muna tawassuli da Abbasu, sai suka ce a muna tawassuli da babban annabinka. Ashe tawassuli har yanzu ne ba ta canza zani ba, da manzo Allah ne aka yi. Saboda haka malamai suka yi musu kaje kaje, suka kore su a wannan wuri. Sai Ibn Taymiyyah ya ce to ku tsaya, har yanzu ina da magana. Yace a cikin littafinsa wanda ake ce masa At-Tawassul wal Wasila, shafi na 169, yana cewa fa hadha yujawwizuhu da'ifatun minan nas. Kace Allah ya maka don annabi, ya ce wannan wasu bayin Allah, wai wasu bayi suna halatta shi, lakin ma warada an nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika da'ifun. Yace duk hadisan da suka zo akan wannan na maganar tawassuli da manzala, ya ce da'ifun, ya ce bal mawdu'un, hadisai ne mawdu'ai, wa laysa anhu hadithun thabitun. Suka ya ce ba mu da hadisi ko ɗaya tabbatacce. Yace kad yazunnu anna lahu fi hujjatu, wasu suna tsammani suna da hujja. Yace illa hadithul a'ma, hadisin da suke gadara da shi in kenan, tunda shi ya yi da hadisi bayan da iya. Yace sai hadisul a'ma, hadisin makahon nan shi kadai ne suke ganin suna da hujja da shi. Yace la hujjata lahum fihi, shi din ma ba su da hujja kai.
To.
Ma'ana wai mu ba mu da hujja akan wannan hadisin, in ji Ibn Taymiyyah. Yace fa innahu, domin shi wannan hadisi sarihun fi annahu innama tawassala bi du'a'in nabi. Yace shi ma hadisi ya nuna makahon nan ba da darajar annabi ya tawassuli ba, ya yi tawassuli ne da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in ji Ibn Taymiyyah. Yace wa shafa'atihi, da kuma ceton manzon Allah. Yace wa huwa talaba du'a min annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a ciki an ce Allahumma shafi'hu fiyya. Manzo Allah ya ce Allahumma shafi'hu fiyya, Allah ka cetar da shi, ka warkar da shi domin ni. Yace to ai kaga annabi ne ya faɗa, don haka wannan addu'a ne ba wai don annabin ba ne. To da Allah ya tambaya nan ma Ibn Taymiyyah ya buga, kun gane ko? Ya buga ba bugawa ɗaya ba, yana cewa shafi'u fiya ɗin nan, ya Allah ka warkar da shi don ni. Don ni ɗin nan yana nufin addu'a ne, yana nufin darajarsa ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce wani hada radallahu alaihi wa sallam, don annabi ne masa addu'a, Allah ya sa mai da masa idon shi. Ya ce to idan da haka ne, wa kana zalika mimma yu'addu min ayati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai wannan yana ɗaya daga cikin mu'jizozin manzo Allah. Sai ce walau tawassala ghayruhu min al-umya'i alladhina lam yad'u lahum. Yace to inda wasu makafi wanda ba annabi ya musu addu'a ba, me yasa in sun yi su ba sa warkewa? Injiri ta yi ku ji wannan magana. Me yasa sauran makafi in sun yi addu'a ba sa warkewa? To sai tambaye shi, idan addu'an annabi ne ya mai ya warke, in ka ɗauki wannan addu'an ka yi ta tunda addu'an annabi ne, ya kamata wani ma ya warke ko bai kamata ba? Ya kamata ya warke. Ashe kenan ba matsalar addu'a ne ko me ba, a ai cewa yi Allah ka masa danni annabi Muhammadu. To tambayoyi za su biyo baya Ibn Taymiyyah. Tambaya na farko, Me yasa makahon nan, ku ji magana nan da kyau, makahon nan me yasa bai zauna a gidansa yayi alwala yayi addu'a ba, ya tafi wajen manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallama.
Ashe akwai abin da Turawa suke ce masa difference is clear, bambancin so clear daban ne. Da ya ga dama sai ya zauna a gida ya ce ya Allah idona ya rufe, Allah ka buɗe min idona. Ba zai yi haka ba?
Yana iya.
Za su buɗe?
A'a.
Za su buɗe ba.
Gaskiya ga.
Saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya tashi daga gidansa tiryan tiryan sai da ya je gidan manzan Allah, Annabi masa addu'a don darajar annabin ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi da bambancin su kenan yi ɗaya kenan. Na biyu cewa fa shafi'u fiya, Allah ka warkar da shi don ni.
Annabi.
Wannan baya nuna addu'a. Don ni kai yana nufin ni ne ko addu'a ne jama'a?
Shi ne kai.
Shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya kenan, a biyu kenan. Abu na uku, malamai suka ce a cikin Ibnu Taymiyya, suka ce kai Ibnu Taymiyya, dama baka yadda da majazi ba. Kusan majazi akwai majazi akwai hakika. Da ya yadda da majazi zai iya majazi ya ce a'a wannan Muhammadu din ba ana nufin ya Muhammadu ba ne, ana nufin ya kaza ya kaza. To shi bai yadda ma da majazi ba gaba ɗaya. Sai ka ce ko ma ka biya hadisi Ibnu Taymiyya cewa aka yi Allahumma inni as'aluka bi nabiyyika nabiyyir rahama, ya Allah ina roƙonka bi nabiyyika da annabinka. Yaya annabinka zai zama addu'anka? In ba fassara irin na Ibn Taymiyyah ba, tsakani da Allah. Kamar nan gabar ne sai ya ce ma wallahi tallahi nan ne gabar, ka ce a Ibn Taymiyyah ba nan ne gabar ba, ya rinka rantse ma ya kai da shi. To wallahi shine wannan jayayyar mu da shi a wannan hadisi bai da hujja. Cewa aka yi ina roƙonka bi nabiyika da annabinka nabiyur rahama, annabin nan na rahama shine waye? Annabi Muhammadu. Sai ya sake dokar Ibnu Taymiyya ya musu gargar, sai ya ce ya Muhammad, ya Muhammad ya zama du'a'u kenan tsakani da Allah. Ya Muhammad, ya unni daɗi, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati. Wannan damirai balle malaman larabci suka ce damiri, kaga Ibnu Taymiyya da ya zo kan maganan wa huwa ma'akum aina ma kuntum akan tauhidi, sai ya ce kai jama'a mu inji Ibnu Taymiyya, ka sai kana karanta tauhidi za ga tanaqud na wahabiyya. Sai ya ce kalman huwa damiri ne, ya ce damir kuma bai ɗaukan majazi, ba a iya cewa shi ne ya zo a ce a'a matansa ne aka gani. Kun gane bayanin? Ba a ce huwa kuma ya ɗauki majazi, sai ya ce to huwa ne amma ba wanda ya san yadda abin yake sai dai shi Allah. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. To a nan hadisin ya ƙaryata Ibn Taymiyyah a wuri uku. Na ɗaya, bi nabiyika akwai kaf na wanda yake damiri, damirin nan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nufi. Na biyu aka ce nabiyun rama, aka sake sifanta shi annabin. Na uku aka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Taymiyyah sai ya ce to ai gashi nan ana cewa fa shafi'uhu fiyya, ka warkar da shi don ni. To sai ina jin wani a group, akwai wani group da muke da shi Abdullahi Matin, akwai jama'a mu na Nijar da yawa a ciki. Sai na jona cewa wallahi wallahi tallahi hadisul a'ama duk ɗan ɗariƙan duniya ba wanda ya wato ya fahimci wannan hadisin sai Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Wallahi a cikin jira ba haka. Wai duk malaman ɗariƙa na duniya na ce to ya za mu fahimta malam? Abu gabar ne ka zo ka ce yamma ne, ya muka yi da kai? Ko ba haka ba ne? Dole ne mu tsaya akan cewa gabar, kai kuma ka tsaya akan cewa yamma ne, ko ba haka ba? Iya abin da za mu iya yi wannan shi ne. To ko kun san sirrin wannan hadisin? Ibn Taymiyyah da yake gabo ne. Ai wannan hadisin Annabi yana son ya gwada mana tawassuli da shi ne, ya karantar da shi. Domin makahon bai zo ya ce ya Allah kamin tun Annabi ba, sai ce a ya manzo Allah kamun addu'a. Annabi zai ce Allahumma shafi'hu, Allah ka warkar da shi, sai Allah ya warkar da shi, ko ba haka ba? Sai Annabi ya ce ka je ka yi alwala.
Wai don ya koya mana tawassuli da shi, ya nuna mana darajar shi. Ya ce ka je ka yi alwala sannan ka zo. Ya je ya alwala, annabi ya koya masa wannan tawassuli tartilan. To yin alwala ya je ya yi da kansa, wannan shi ya gwada mana annabi ya koya mana tawassuli da shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, Ibn Taymiyyah sai ya ce to me yasa makafi yanzu in sun yi ba sa warkewa? Me yasa makafi yanzu in makawo ya zai ce Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma ya Muhammad tawajjahtu bika ila rabbika, sai ga makawo ya buɗe ido. Me yasa makafi yanzu ba sa warkewa? In ji Ibn Taymiyyah. Sai muka ce ga amsa kamar haka. Amsa na ɗaya, ka yadda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna faduhu biha, haka ne? Cewa Allah yana da sunaye masu kyau, ku yi tawassuli da su. Yanzu makawo me yasa ya ce ya Allah, ya Gafuru, ya Rahimu, ya Wadudu, Allah ka warkar da ni, baya warkewa? Kuma sunayen Allah ne ya faɗa, kuma Allah ne ya ce a yi. Shi tawassuli ne mai kyau, amma kuma gashi yayi baya warkewa. A shi kenan tawassulin can ma bai da kyau kenan. Kaga nan ya faɗi. To a nan na biyu, addu'a ka yi ta a yanzu yanzu a amsa ta ba sharadi ba ne. Akwai wanda zai addu'a har ya mutu yana makahonsa, kuma an karɓa da yawa ma. Sau nawa muke cewa Allah, Allahumma Allah ka mai da ni wane, Allah kamar Najeriya ka jori ya ce Allah ka mai da ni Dangote, ko ya gaba ne ya zama Dangote, ya ɗauko auradu, ya ɗauko wancan wirdodi, ya ɗauko wancan dafa'i, ya ɗauko wancan, amma duk da haka Allah sai ya barka a haka. Domin manzo Allah cewa yayi Allah yana amsa addu'an bawa matukan bai yi gaggawa ba. Don haka makafin duniya, Ibn Taymiyyah, Allah ya karɓa amma bai ga dama ba. Wannan shine. To abu na gaba, Ibn Taymiyyah da ya faɗi wannan maganar cewa Allah me yasa bai karɓi wannan addu'o'i ba, to Ibn Taymiyyah ya faɗi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi wanda ya rawaito wannan hadisi, shine sahabin nan Usman bin Hunayf din kansa. Sai ya zo ya haɗu da wani bawan Allah yana matukan son ganin Sayyidina Usman, yana so ya ga Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Da yake so ya gan shi, yayyan ya gan shi, bai samu ya gan shi ba. Shi kenan sai na Usmanu, sai shi Abdullahi, shi Usman bin Hunayf sai ya ce masa, bari in gaya maka, a bari in baka wata addu'an da za ka yi, kana yi take yanke Allah zai amsa addu'a. Wallahi sai dina Usman bin Hunayf sai ya bashi wannan addu'a. Yana bashi wannan addu'a, yana zuwa kawai mai gadi yana ganin sa kawai ya kama hannu shi, yayi yayi ya ga shugaban kasa a lokacin bai samu ba. Yana zuwa yi wannan addu'an, kawai sai gashi an zo, mai gadi ya zo ya kama hannun shi ya shigar da shi. Yana shigar da shi ya biya ya faɗi bukatunsa, sai na Usman ya ce kai, amma ya aka yi kana da irin wannan buƙata ba ka taɓa gaya mana ba? Sai ce wallahi ban samu ba ne, ban samu ne, ban samu ganin ka ba. Sai da ya fito sai ya samu Sayyidina Usman din bin Hunayf din, ya ce wallahi ban samu na gan shi ba, sai da kaje ka gaya masa cewa zan gan shi, shi ya ɗauka ya je ya gaya Sayyidina Usman cewa ga wani bako za ka yi, shi ya sa ka shigar da shi. Sai ce wallahi ni ban gaya masa za ka zo wajensa ba. Abinda na sani, wata ran ina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani makaho ya zo wajen annabi, ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a. Sai annabi ya ce je alwala ya raka'a guda biyu. Ya je raka'a biyu, ya zo ya dawo, ya je bayan addu'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan addu'a, ita ne wanda na baka ɗin nan ka je ka yi, wallahi shine iya abin da na sani kenan. To a nan me yake so a gwada maka? Yayi addu'an kuma take yanki Allah ya karɓa. Saboda haka tawassuli da manzon Allah jama'a sallallahu alaihi wa sallama abu ne wanda yake da matukan kyau.
Abu ne wanda yake da matukan tasiri a cikin tafiya. A Kano aka yi wani bawan Allah yana wasa da wuka. Wai ka san mai wasa da wuka kullum yana son burgewa ne, yana son ya burge mutane, ya rinka yanke kansa. Wai shi kuma haukan da yi, in ya zo yana yanke kansa sai ya rinka cewa, ya Allah, don annabinka ka sa in yanke kaina. Wai shi da dalilinsa ina ƙarshen addu'a, ka san mutanen Kano akwai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen addu'a kenan bawa ya ce, Allah don annabi Allah kamar abu kaza. To bari yayi wannan irin addu'an kuma ka ga Allah bai yi ba saboda maganinsa. Wallahi aka ce yana yi, yana yi, kawai sai ya buga. Yana zuwa, Allah da annabi ka fiyu, sai ga ya shiga. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata mu maida hankali a kan shi a cikin addu'a. Wallahi in ka je da daddare kana addu'a, ka dinga sa annabi a ciki, saboda in kana sa annabi bukatunka za su biya, kuma duk abin da kake nema Allah zai maka, kuma ba za ka shiga cikin ƙunshi kamar yadda kai gani suke shiga ba. Za ka ga haibansu ma ba kyau, za ka ga ko suna da dukiya hankalinsu ba a kunci ba. Amma ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyanka, wallahi ka gama. Saboda haka kowa ya ce alhamdulillah. Wallahi mun samu manzon Allah mun gama. Kullum ina buga wani misali da Allah ya mana wata baiwa, ba wata daraja guda ɗaya da wasu firka ko shi'a ko izala ko salafiya ko wata wanda za su ce yau ga wata daraja sun faɗa akan annabi wanda za a ce ɗan ɗariƙa suna musu, ko akwai ta?
Babu.
Amma wallahi yanzu in mun fara lissafa darajojin manzon Allah wanda suka rusa su, ba wanda ya san adadin su. Ba sa san manzon Allah. Kuma abun mamaki ma, jiya ma nasu yake karanta mana yadda shi annabi suka ce karkace albarkan annabi, amma suka je kuma suna cewa albarkan Ibnu Taymiyya. Ka ga bata kenan ko? To wannan tawassuli din ba mu kadai ba ne muka tafi a kai. Wannan malaman duniya gaba ɗaya wannan hadisi, wannan fassarar da muka yi wa wannan hadisi, in banda su Ibnu Taymiyya ba wanda ya kauce. Kai ya kai ma akwai imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu, Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, imamuna Malik a lokacin Abu Jafar suna tare da shi, shi sarki ne. Kun san Imam Malik dama daga Abu Hanifa shi aka haife shi 80 ba, hijira shekara tana da shekara 80 aka haifi shi Abu Hanifa ta. Ma'ana Abu Hanifa shi yana cikin daular Banu Umayya ce. Shi ma Imamu Malik an haife shi 93 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hijira tana da shekara 93 aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Malik radiyallahu anhu an haife shi hijira tana da shekara 93. Don haka shi ya yi daular Banu Umayya, sannan kuma ya yi mai daular Abbasiya. Don tuna daular Abbasiya ta rushe, a Banu Umayya ta rushe hijira tana da shekara 132. Shi kuma Imam Malik kaga shekaran da kamar malamai tarihi sun ce ya yi wafati ne hijira tana da shekara 150 dot. Shekarar da aka haifi a Imam Shafi'i radiyallahu anhu, a shekarar shi kuma yi wafati. To kenan Abu Jafar ya zama a daular can na wato Abbasiya. To a wannan lokaci Imam Malik yana karantarwa a Madina, sai shi Abu Jafar ya zo yana neman fatawa a wajensa. Ya ce, ya Imamu na Malik, wai idan muka je wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka je hubbarin annabi, wai yaya za mu yi ne? A astaqbilu Rasulallah Shin zan fuskanci annabi ne, ma'ana in yi addu'a ta, wa ad'u, in yi addu'a, am astaqbilu al-qibla wa ad'u, ko kuma zan duba al-qibla ne sai in yi addu'a? Bari ka ji abin da Imam Malik ya ce. Imam Malik sai ya ce masa, lima tasrifu wajhaka anhu? Me yasa zaka juyar da fiskanka daga barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adamu alaihi salam. Bayan kuma shine tsaninka, shine wasilanka, shine wasilan annabin mu Annabi Adamu alaihi salam. Kaga nan me Imam Malik ya gwada maka? Ya gwada maka, ya gaya wa Abu Jafar yayi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wastashfa bihi, ka nemi Allah ya biya ma buƙata albarkansa, domin Allah zai ba shi cetonka, in ji Imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu. Wannan hadisi malamai suka ce wannan hadisi sahihi ne. Saboda haka wannan hadisi Imamuna Malik radiyallahu ta'ala anhu ya gwada maka cewa wannan hadisi sahihi ne. Sannan Imamu Nawawi shi ma ya kawo wani balarabe, kisan wancan balarabe wanda ya zo ya samu wato kabarin manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce ya zauna, ya ce ni manzo Allah abin da ya kawo ni wajenka, ya ce sami'tu Allah ya kulu, na ji Allah yana cewa law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Da za su zalunci kansu su zo su nemi gafara wajenka, ka nema musu gafara, wato da za su samu Allah tawwaban rahima. To da haka na zo wajenka ne don ka nema mun gafara wajen Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ko yana raye ba, a kuma da manzan Allah. Shikenan ga wani babban malami yana wurin, shikenan yayi bacci ya tashi kawai ya ce a gaya masa an gafarta masa. Saboda me? Tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwa da yawa akwai tawassuli na imamuna Khalid bin Walid wanda ya je waje yaƙi, hulansa ta bata, ya ce a tashi a koma a kiliyarin ɗin wayannan jama'a gaba ɗaya. Aka je aka yi kiliyarin ɗinsu sai da aka samu wannan hulan. Suka ce haba kai, ya za a yi a ce tun hulan ka kasa a dinga kashe mutane? Ya ce wallahi akwai gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Ya Rasulullahi.
Ban taɓa fuskantar wata runduna ba matukan ina tare da wannan gashin, wallahi sai na ci nasara.
Allahu akbar.
Ga Katada mai ido, manzala ya mayar masa da idonsa ya koma garau sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka abinda zan rufe da shi, abinda malamanmu suka ɗora mu a kai babu bata ko kaɗan. Mu yi sika da abinda malamanmu suka yi. Kaga dama ka ce mana ɗariƙu mahadil fadli war ridwan ussisa bis sunnati wal furqan.
fadli war ridwan,
Shi ɗariƙar mu ta Shehu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani ya gama mana magana gaba ɗaya. Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Shi yasa dan ɗariƙa ba mu da damuwa. Don haka tawassuli da manzon Allah, hadisan suna nan, inda daga nan har gari ya waye za mu ci gaba da kawo ba za su ƙare ba. Amma abin da nake son gaya mana, lallai mu riƙe annabi. Wallahi kar mu zama muna faɗan magana a baki baya cikin zuciya. Don haka tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu ne wanda yake sahihi ingantacce. Allah ya yarda, annabi ya yarda, shari'a ta yarda. Akwai wata ka'ida ta usulul fiqh da nake so da na kawo, amma da yake Malam Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatu mu duniya da lahira. Iyayenmu da suka rasu daga Annabi Adamu zuwa Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye Allah samu cika da imani, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka masu cewa wai makaho yana addu'a, a yana fara yana ce a bani don Allah, a bani don Allah, wai baya cewa don Annabi Muhammadu. A nan Najeriya aka samu wani makaho ya wuni a bani don Allah, bani wani ce kai ka dinga cewa don Allah don Annabi ba. Sai gashi kuma ya cika ya samu don tasirin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rabuwa da Allah.
To Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Iyayenmu da suka rasu daga Annabi Adam sai Allah ya gafarta musu. Mu da muka yi, Allah samu cika da imani, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara wa shehunan mu karama kamar su Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara mana yawan yawan su, kamar khalifa wanda yake khalifa mu na Cota da dai khalifa mu na Sheikh Shaibu da sauran dukkan shehunan mu gaba ɗaya. Allah ya kara musu daraja da girma. Shababuddin, Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa, sannan ku zama musharaka tsakanin juna kamar yadda Malam Abubakar ɗazu ya faɗa. Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Wanda suke tsaye akan wannan Shababuddin kamar su Alhaji Mansur, Alhaji Zubair, wallahi muna musu godiya ƙwarai da gaske, ba don ganin ido ba, bisa abin da muke samun information na faida da kuma ɗariƙa, yadda suke ƙoƙari na Najeriya da na Nijar duka suna riƙe da shi. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.